Alright, alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai suna Real Abba Effects. A cikin kuma wannan labarin namu shi ma mai suna Kaftin Ahmad Junaid, kashi na 25. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Washe gari da ya kasance ranar Juma'a, tun da sassafe Al'amin ya zo da leda mai ɗauke da sabon ɗinkin ɗinkakkiyar farar shadda mai tsada sosai. Ɗinkin 'yar ciki da babbar riga, sai hula da takalma duk sababbi. Tsokanarsa kawai yake yana dariya, shi dai Junaid wayarsa kawai yake dannawa. Daga kwancen da yake fuskar nan tashi babu yabo babu fallasa. Gefen Al'amin ne zaune ya ce, "Ka faɗan gyara fuska malam, gashi ko ɗan gyaran fuska ba ka yi ba kaftin, haka za mu kai ka?" Miƙewa Junaid ya yi zaune a fusace ya ce, "Kaga, ka daina ɓata min rai Ahmad, ba na son haka, wannan ba abin wasa ba ne." Alamin ya haɗe rai ya ce, "Ka ya min kamar ni zan aurar da kai, to ni dai ba da ni aka yi ba, kuma ba za ka tashi mu je salon malam a gyara maka gashi." Tashi daga zaunen Junaid ya yi, fuska nan tashi a ɗaure ya shige ɗaki. Alamin ya fashi da dariya ya ce, "Oho dai, ana saukowa daga Juma'a da za a ɗaura." Ƙarfe 9 Fatima ta kawo breakfast falon. Alamin ya ce, "Ina ƙawar Umaima?" Fatima ta ajiye abin hannunta ta gaishe shi, sannan ta ce, "Ta ce an jima za su taho da mamanta da na kira ta." Alamin ya ce, "To idan kin koma ki ce ma momi Junaid na can yana kuka, na yi lallashin duniyar nan ya ƙi saurara ta." Fatima ta zaro ido lokaci ɗaya ta fashe da dariya ta ce, "Kai yaya?" Ya haɗe rai ya ce, "Ba aikinki ne ba." Juyawa ta yi ta fita tana dariya. Ƙarfe 12 da wani abu Junaid ya shiga wanka, kan ya fito Al'amin har ya fito masa da sabbin kayan ya feshe su da uban turare. Kallo ɗaya Junaid ya yi ma kayan, ya nufi closet ɗin shi ya buɗe, ya fito da wani blue shaddar shi. Alamin ya ce, "A haka ango, ga sabon ɗinki na yi maka." Ko kallonsa Junaid bai yi ba, ya ajiye kayan kan gado, ya zauna yana goge gashin kansa. Tsaki Alamin ya miƙe ya ɗauke kayan ya mai closet ɗin, ya sa key ya jefa makullin a aljihunsa. Kallonsa kawai Junaid ke yi, can ya ce, "So kake ka fusata ni ne Alamin?" Alamin ya yi dariya ya ce, "Oho dai, tunda ba iya duka na za ka yi ba. In ba za ka sa sabon ɗinkin ba, ka tafi da singlet da short nika gun ɗaurin auren ma." Yana murmushi ya fice masa daga ɗakin. Junaid ya furzar da iska ya dafe kanshi, zuciyar shi tana ta farfasa. Ya kusa minti 20 zaune, sanin lokaci na wucewa ya miƙe yana kallon kayan da Al'amin ya ajiye masa. Wani takaici ne ya rufe shi, sai ka ce irin yana son auren. Tsaki ya fusgo rigar yana kallo, ya kusa wani minti 10 tsaye ya sake jan tsaki, ya zura rigar ya ɗau wandon ya sa kayan. Suka haska shi sosai da ganin shi kaga ango. Toilet ya koma ya ɗauro awwala ya fito ya tafi gun hulunansa. Ya ɗau ɗaya ya gyara ya ɗaura a kai. Ya ɗau takalminsa ma ya saka. Ko agogo bai kalla ba bare ya fesa turare, ya fice daga ɗakin riƙe da wayoyinsa. Kallon Salamin ya yi daga sama zuwa ƙasa ya ce, "Ina sabon takalmin da hular, kuma ina babbar rigar?" Wani uban harara Junaid ya sabga mishi ya ce, "Ba zan sa ba." Alamin ya fashe da dariya ya ce, "Oho dai, babu wanda zai ce waɗannan ma da kasa ba sabo ba ne, ni ma bari in je na yi wankan in shirya a matsayin babban abokin ango." Daga haka ya shige ɗakin. Junaid ya zauna ya jinginar da kansa jikin kujera ya lumshe ido.
Banda faɗuwa babu abin da gabansa yake, wai shi za a ɗaura aure yau. Ɗaya saura Al'amin ya fito daga ɗakin sanye da farar shadda da ya ɗauka a closet ɗin Junaid. Shi ma ya yi kyau har ya gaji. Kallo ɗaya Junaid ya masa ya ɗauke kai. Alamin ya zauna gefen shi yana murmushi ya miƙa masa agogo ya ce, "Gashi." Ɗauke kai Junaid ya yi bai ce komai ba. Al'amin ya ce, "Dama ka saki ranka, ga su Faisal nan zuwa. Idan ba haka ba wannan zai zama abin tattaunawa na cewa an maka auren dole, don haka ma gwanda ka yi farin ciki." Ko rufe baki Al'amin bai yi ba sai ga Faisal da kusan abokansu har biyar. Junaid ya sauke ajiyar zuciya ɗaya da sakar musu murmushi. Tsokanarsa suka shiga yi kamar shi ya kawo su. Shi dai baya cewa komai sai murmushin da bai kai ciki ba. Hotuna suka shiga yi gaba ɗaya a falon. Daga bisani suka fita don zuwa masallaci. Sosai gidan ke cike da jama'a. Junaid ya ji dama kawai ya gan shi a waje ba sai ya bi ta compound ba. Kallo aka bi shi da shi, barin su Umma da bakin ciki ya cika su kamar su yaya. Ko kayan arziki ba saka ba, ana zaune bakin murhu. Alamin ya ce, "Ya kamata ka je Momi ta sa maka albarka kafin ka fita. Sai ka ga an yi sa'a." Fat ɗin Momi Junaid ya nufa, bai bi ta kan mutanen falon ba, ya shige bedroom ɗinta ya same ta zaune tare da 'yan uwanta sai abokan arziki. Kallonsa take har ya iso gabanta ya durƙusa, cikin sanyin murya ya ce, "Za mu tafi masallaci, Momi." Ta yi murmushi ta ce, "To Allah ya tsare ya sa a yi a sa'a." Ya sunkuyar da kai ya ce amin, sai a sannan ya kalli mutanen ɗakin ya gaishe su ya miƙe nufi ƙofa. Duk suka bi shi da kallon sha'awa ganin irin girmamawar da yake har ya fita. Ƙanwarsa ce Aisha ta bi bayansa, murmushi ɗauke fuskarta. Ta ce, "Ya Ahmad." Ya ce, "Ya kike?" Ta ce, "Lafiya lau, tun jiya ba ma ba." Ya ce, "Eh, kin san inda nake." Daga haka ya ci gaba da tafiyarsa. Ana saukowa daga Juma'a aka ɗaura aurensa da wacce bai ma sha'awar sani yanzu kam akan sadaki 200,000. Bai wani tsaya gaishe-gaishe ba ya same ya bar wajen ba tare da Al'amin ma ya sani ba ya koma gida. Bayan isha Junaid da Al'amin sai Faisal na falo zaune, Khadija ta shigo ta ce Abba na kiran shi. Miƙewa ya fita zuwa fat ɗin abban shi. Shi da abban Humaina ne zaune a falon sai wani aminin shi. Junaid ya samu waje ya zauna sannan ya gaishe su. Nasiha suka yi masa banda abbansa da ke ta kallon shi. Shi dai kansa na ƙasa har zuwa ya ƙare cikin sanyin murya ya musu godiya. Abbansa ya ƙara da cewa Allah ya yi ma rayuwar aurensa albarka, ya ce amin. Abokin dad ɗinsa Alhaji Umar ne ya ce ya tashi ya tafi don tuni aka kai mishi matarsa. Miƙewa ya bai ce komai ba ya fita daga falon. Fat ɗin Momi ya tafi a sanyaye ya same ta ita da Ummin Al'amin a ɗakin. Ya isa gabanta ya durƙusa, murya can ƙasa ya ce, "Abba ya ce in tafi, Momi." Momi ta ce, "To Allah ya albarkaci rayuwar aurenka Ahmad. Allah ya baka zuri'a masu yi maka biyayya kamar yadda kake min." Kasa ɗago kansa ya yi lokaci ɗaya idansa ya kaɗa. Hankali ya ɗaura kansa kan ƙafarta cikin sanyin murya ya ce, "Momi, ban san matar ba har yanzu." Murmushi ta ta ɗago kansa tana kallon shi, sai dai bata ce komai ba. Ummi ta ce, "Ka san mahaifinka ba zai maka zaɓin da zai cuce ka ba Ahmad. Allah ya ba ku zaman lafiya, tashi ka je." Miƙewa ya a hankali ya juya ya fita. Ƙarfe 9 saura suka bar gidan, shi da Al'amin da Faisal zuwa yanzu kam sun daina tsokanar shi ganin yanayin shi. Al'amin ji yake kamar shi aka yi ma haka. Ya ji tausayinsa sosai. Gun masu gasassun kaji Al'amin ya yi fakin. Ya fita ba ɗau lokaci bai dawo riƙe da ledar kaji da drinks. Tafiyar kusan minti 30 suka yi suka isa gidan. Alamin ya sauke ajiyar zuciya ya juya yana kallonsa bayan ya yi fakin a compound ɗin gida ne. Duplex ne mai kyau da girman gaske. Compound ɗin ya ƙawayatu da kayan shuke-shuke iri-iri. Ga haske ko'ina kamar rana. Faisal sai danne dariyarsa yake.
Ganin yadda Junaid ya haɗe rai yana kallon gidan. Alamin ya ce, "To ni dai a nan zan barka, gobe da safe zan kawo maka motarka." Junaid ya kalle shi ya ce, "Haka ko?" Alamin ya ce, "Allah ba zan shiga ba sai dai ko Faisal." Faisal ya ce, "No, sai dai mu dawo ganin amarya gobe." Alamin ya ce, "Haka ne." Ficewa Junaid ya daga motar, Alamin ya ce, "Wayar ga kajin amaryar baka ɗauka ba." Ko sauraron sa Junaid bai yi ba ya nufi cikin gidan. Alamin ya ɗauki ledojin ya buɗe motar ya fito yana dariya ya bi bayansa. Tsaye gan shi a falo yana bin ko'ina na falon da kallo. Ƙamshi mai daɗi ne ke tashi ta kowane angle. Komai na falon brown ne da milk color. Alamin ya ƙaraso cikin falon ya ajiye masa ledar a ƙasa ya ce, "Sai da safe ango." Junaid ya kalle shi ya ce, "Yanzu da gaske ba za ka raka ni ba?" Alamin ya ce, "Ƙila yadda gabana ke faɗuwa naka baya faɗuwa haka. Gobe dai zan dawo." Daga haka ya fi falon Junaid ya sauke ajiyar zuciya. Ya kalli hanyar stairs ɗin. A hankali ya ƙarasa ya haura sama ya daɗe tsaye corridor ɗin ɗakunan yana kallon ƙofar ɗakin da ya san tana ciki. Ƙarasawa ya bakin ƙofar ya murɗa a hankali lokaci ɗaya ya tura yana kallon cikin ɗakin. Zaune ya ganta can ƙarshen gado ta takure waje ɗaya fuskar ta rufe da babban mayafi ya kusa minti 2 yana kallon ta. Sannan ya ƙaraso cikin ɗakin ya isa gabanta ya tsaya yana ƙare mata kallo ya ce, "Ke kika ce mai iyayena kina so na?" Shiru bata ce komai ba ya ce, "Magana nake miki." Mikewa ta za ta bar wajen ya fusgo ta har sai da ta faɗo kansa. Fuskarsa ɗaure ya ce, "Ina miki magana za ki wuce." Tura shi ta ce, "Ni ka ƙyale ni ko kuma kai ka ce kana so na ba?" Sake ta ya buɗe ido yana kallonta da mamaki ta buɗe mayafin fuskarta ta rare shi ta bar wajen. Rungume hannayensa ya yi ya bi ta da kallo har ta zaga ɗaya side ɗin gadon ta zauna. Murmushi kawai ya yi ya fita daga ɗakin ya shiga nashi. Wayarsa ya ɗauka ya shiga neman layin Al'amin yana ɗaga ya ce, "Ka san wace ce amaryar?" Al'amin ya ce, "Humaina." Junaid ya ce, "Oh dama ka sani?" Dariya ya ce, "No, kawai dai na canka ne." Tsaki Junaid ya yi ya ce, "Abin dariya wai Humaina. Gaba ɗaya yarinyar da za ta yi girki ta gyara gida ta kula da Jasmine. Shikenan an wuce wajen mun samu." Alamin ya zaro ido ya ce, "Wace ce Jasmine kuma?" Shiru Junaid ya yi can ya ce, "Sai da safe." Daga haka ya ajiye wayar ya shiga cire kayan jikin shi. Wanka ya yi alwala ya fito ya canja zuwa jallabiyar sannan ya shafa'i da wuturi. Ya jima a zaune kan darduma daga bisani ya miƙe ya koma kan gado. Har ya kwanta ya miƙe zaune. Murmushi ya yi da ya tuna wai fa Humaina ce matar da aka aura mishi. Wai Humaina, dariya ya fara yi. Ita wannan har ta isa aure, yarinyar da ko sakandare ba ta gama ba. Ya ji daɗi da ya kasance ita ce don ba za ta wani ba da wani matsala gun kawo Jasmine gidan ba. Taɓa baki ya yi ya miƙe ya fita ya koma ɗakinta. Kwance ya same ta ta takure waje ɗaya tana bacci. Taɓa baki ya ya kashe wutar ɗakin. Ya yi kwanciyarsa can nesa da ita ya kusa awa ɗaya kwance kafin bacci ya ɗauke shi. Cikin dare ya ji tana tashinsa ya miƙe zaune ya kunna bedside lamp. Yana kallonta da kumburarren idonta alamar ba kuka kaɗan ta yi ba ya ce, "Menene?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni yunwa nake ji." Ya kalla agogo ya ga 12 har ya gota. Ledan da Alamin ya ajiye a falo ya tuna ya ce, "Tafi falo za ki ga leda ki duba me a ciki." Ta zaro ido ta ce, "Ni dai tsoro nake ji." Ya haɗe rai ya ce, "Zan fa kwaɗa miki mari idan kina damuna ina bacci." Ta fashe da kuka ta miƙe zaune tsaki ya ja ya sauka daga kan gadon. Ita ma ta sauko ta bi bayan shi da sauri. A tare suka sauko falon ya kunna wuta ya ɗau ledar ya buɗe. Ya nufi kicin ya ɗauki plate da wuƙa da fork sai cup ya fito. Nan falon ya dawo ya zauna kan rawar ya fiddo kaza ɗaya ya yanka a plate yana kallon ta ya ce, "Gashi." Matsowa ta yi a hankali ta ɗau ɗaya ta fara ci ya miƙe ya ce, Idan kin gama ki kashe wutar falon. Da sauri ta miƙe ta ce, don Allah ka jira ni ya eji. Wallahi tsoro nake ji. Ya haɗe rai ya ce, kina fa damuna. Ta ɗan marairaice ta koma ta zauna ta ci gaba da cin kaza. Zaunawa ya shi ma ya ce, idan 12:30 ya yi ba ki gama ba zan yi tafiya ta. Ta ɗan harare shi ba ta ce komai ba. Ɗauke kai ya yi sai dai lokacin yakan saci kallonta. Suna haɗa ido ya saurin cewa, haka aka koya miki a gidanku idan za ki kwanta kar ki cire kayan da kika yi da shi? Ta ce, kai ma ai gidanku ne. Bai kuma ce mata komai ba har ta gama ta miƙe ta ɗau filet ɗin ta ce, raka ni kicin. Hararar ta ta rama ta nufi kicin ɗin ya bi ta da kallo tana fitowa ya miƙe. Ya kashe butar falon ya hanyar stairs ta bi bayan shi da sauri suka shiga ɗakin a tare. Wata ɗakin ta kunna ya ce, me haka? Ta ce, zan wanke baki mana. Gado ya nufa ya kwanciyarsa ta shiga toilet. Ba ɗan lokaci ba ta fito ta nufi closet ta buɗe. Ta fito da doguwar riga da hijab ta koma bayan. Tana fitowa ta yi kwanciyarta nesa da shi ta juya masa baya. Ya ce, ke wai wutan ma ya za ki batta a kunne? Ta ce, na fi son haka ni ba na son duhu. Tsaki ya miƙe ya tafi ya kashe wutar kan ya dawo har ta yi murgino ta dawo gefen shi. Ya yi kwanciyarsa haɗe da juya mata baya. Ta yanwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.